العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراء فريد الدهري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخ ومربي وقائدي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأعزاء أهل الله من يوم حلقت الدنيا وانت يا همة شيء هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama 198. Muna magana ne akan ya koro ɓangaren helfa, ya ce ma shadini shehana yana daga cikin abin da shehinmu ya mana shi'iri hazaini baitini wa huma tasattartu an dahri bidhil janabi fasirtu ara dahri wa laysa yarani. Tasattartu an dahri, na suturtu an dahri ga zamanina, bizil janabihi, da inuwan faka-fakansa, fasirtu ara dahri, sai ya zamo ina ganin zamani na, wale sai rani, shi kuma zamanin baya gani na. Walau tas'al ayyam masmi ma darat wa ina makani ma arabna makani. Falau tas'al ayyam, da kwanaki da su tambaye ni masmi, me sunana, ma darat, ba za su sani ba. Wa ina makani, a ina za su same ni, ma arabna makani, ba san ina za su same ni ba. To shine tasattartu an dahari bizilli janabi. To amsan baitin shine ma'anarsa martabatul halifatul azami kenan. Tasartattu an dari bi zilli janabihi, ga zillu janabihi. Tasartattu an dahri, na suturtu ga zamanina, bi zilli janabihi, bihi damir ya'udu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fasirtu ara dahari, sai na zamo ina ganin zamani na, wale sai rani, amma zamani na baya gani na. Mutanen zamani kenan. Sai ce to shi kenan. Falau tas'al ayyam, da kwanaki da su tambaye ni masmi, mai suna na, ma da ba za su sani ba. Wa ina makani, na ne wajen zamana, ma rafin makani, ba za su gani ba. Sai shehu ya ce to kenan is la isman lahu, dan ba suna a wajen shi, balle su san ina me sunansa, ina yake, ba za su sani ba. Fainal asama al-wujudi, dukkan sunaye na kaunu kulla asma'an lahu, duk sunayen sani. Saboda haka ashe ba shine shine nan ba shine nan ba kenan. Littahaqiqihi bi maratibiha, saboda ya cancanci ya ɗauki sunayen na halifanci kenan. Halifatullahi fi ardi, halifatullahi fi ardi. In an ce mutum halifan Allah ne a bayan ƙasa, In ya kai matsayin hilfa, domin halifancin su daban-daban ne. In dai ɗauki halifanci, to abin da yake buƙatuwa yana ana sanar da shi ne da sifa na Ubangiji. Walakin nahu, sai dai shi huwa ruhu, shi ruhi ne, fi jami'il mawjudati, cikin dukkan mawjud, duk wani mawjudu shi ruhi ne a nan. Ba ma fil kauni zatin, a cikin kaunu ba su da wani zati, illa wa huwa ruhul mudabbiru, sai dai shine ruhu almudabbiru la, wanda ke sarrafa kowane abu na kaunu. Wa muharriku la, shine mai motsa komi daga cikin kaunu. Wal qa'imu biha fiha, shine tsaye a cikin kaunu. Wala fi kauratul alamin makani, a kaurar a alam gaba ɗaya ba wani makani. Shi yasa ya ce falau tas'al ayyami masmi ma darat wa ina makani, ina ne wajen da nake, ma ramna makani. Abin da yasa kauratul alami makanin lahu illa wa huwa halun fihi, yana gurin, wa mutamakkinu minhu. Fa bi hadha al-i'tibar, to wannan itibarin ya zama la isma lahu ya tamayyazu bihi, ba shi da wani suna da za yi masa izi da shi an wujudi akan kaunu. Wala makanun, babu wani wuri ya hatassu bihi wanda zai keɓanta da shi duna al'akhara, matukan ba wani. Falihaza, saboda haka kala ce walau tas'al ayyam, da kwanaki da su tambaya, walau tas'al ayyam, da kwanaki da su tambaye shi, ma da ba za su san gurin ba, ba za su san sunan shi ba. Wa yana makani, da kwanaki da su tambaye shi gurin da yake, ma arafna makani, ba za su iya sanin gurin da yake ba. Ya shiru ila hazil martabati, yana ishara ga wannan martaba, khilafatul uzma ake nufi. Qala al-Mursi, Imam Mursi yana cewa law kushifa an haqiqatul wali la ubida, da za a yaye wa mutum haƙiƙan wulaya la ubida. Menene wali? Menene wali? Da za a yaye wa mutum haƙiƙan wali, za bauta masa. Lianna awsafuhu, domin siffofinsa, min awsafihi. Ai kaga inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba, inna Allahu wali alladhina amanu yakhruju min an-nuri, yakhruju min az-zulumati ila an-nur. Inna awliya Allahi, kaga wulaya tsarkakata, to da za a yaye wa mutum la'ubida. Lianna awsafu min awsafi wa na'utuhu min na'uti. Wa ma lauli huna, abin da ake nufi da wulaya a nan, al-insanul kamil, shine insanul kamil, wa huwa halifatul azami, shine halifa mafi girma. Wa hada ma'ana qawlu ta'ala, shine ma'anan faɗin Ubangiji, aw man kana mayyitan fa ahyaynahu. Man kana mayyitan, shin yayi wanda yake wanda, aw man kana mayyitan, wanda yake macece, fa ahyaynahu, muka raya shi. Wa qala Muhiddin, Muhiddin ya faɗa fi insanul mahajubi, cikin wane ne insanu amma kuma hajubi, ya faɗa fi al'insanu mahajubun laysa bi insani, Shi mutumin da yake mahajubi ne, to ba mutum ba ne, innama huwa shibhul insan, wanda ya zamo ba mahajubi ba, to shine ya zama cikakken mutum. Amma idan mutum ne amma ya zama mahajubi, to nisful insani, bai san abubuwa da yawa sun yi mafauti. Inda kuma wani abin da baka sani ba, to mutum ba yana zama ka nisfu rajulin, ba a ce mara mutum cikakke, sai dai rabin mutum. Ka zatil maitatu, kamar mutum ne mucece, allati la ruhu fiha, wanda bai da ba ruhi a jikinsa. Fayya zatul insan, to wannan ruhu shine zatul insan, walakin la ruhu fiha, amma kuma ba ruhi ciki. Wa yasma'u fi kalam sufiya, gurin da mutum yake jin maganar sufaye, inna ruha, domin shi ruhi gairu mahalukatin, shi ba halittacce ba ne. Domin ruhi ba halittacce ba ne, ba halittacce ba ne. Bal hiya qadimatun azliyatun, shi ruhi ƙadimi ne kuma azali ne, domin a wani fa'ana fi min ruhi go wani fa'ana fi min ruhi, shi ruhi ba halittansa aka yi ba, a shi ruhi min Allah ne, min Allah ne. Gairu mahalukatin, bal hiya qadimatun azaliya, yashiruna ila hadha arruhu, yana nuni ne akan wannan ruhin. Wai safa'il ma'rifati, shine tsarkakan ma'rifa ba'dal fatihi, bayan mutum ya samu fatahi. To ya za ka yi ka gane? In ka gane ruhi ya fito ne min hadaratul lahi subhanahu wa ta'ala. Wala ma sawaitu wa nafatu min ruhi, Ubangiji lokacin da ya halitta halitta, sawaituhu wa nafatu min ruhi, ka nafatu min ruhi, nafatu min ruhi, daga ruhinmu. To ruhi kuma ba halittacce ba ne, ruhi ba halittacce ba ne, ƙadimatun azliyatun ne. Fa inna sahibaha, sahibanta ya falu ma yuridu fi kulli ma aradahu, yana aikata abin da yake nufi cikin duk abin da ya nufa. Yuhyil mauta idza sha, zai rayar da matacce in ya so. Wa yunadiha, zai kira ta, fatajibu musriyatun, za ta amsa masa da gaggawa, walau kanat ramimatun, ko da rigaggiya ce. Wa yasmiru shajaratul yabisati, yana sa 'ya'yan bishiya busassu su samu rayu filhini, a lokacin da ya so, in sha, a lokacin da yake so, in sha, in ya so, ila gairi zalika, zuwa wani wannan, min al-hawariqi, daga hawariqul adati. Fala yas'abu alaihi shay'un, babu wani abin da zai zamo ya zamo masa wahala, min harqil adati, daga hawariqul adati, illa anna alaihi jibal adabi, abin da kawai ziyana shi shine ladabi. Jibalul adabi, ladabi shine da hana shi. Ma hadaratul ilahiyya, tare da halara na Ubangiji, fayyalci tamna'uhu min haza, wannan shine jibal adabi al hadaratul ilahiyya, shine kawai da yana shi kar ya ce abin yayi shine kawai. Amma matukan ya samu abin da ake kira fatu na ma'arifa, ya san abin da ake yi, zai yi abin Allah kuma zai yi. Saboda Suran aikin ne. Fa'inna azhara min alhawariki ma ya bahu, in ya bayyana abin da yake cikin hariqul adati ma ya bahu, abin da aka hana, ma ya bahu lokaci wanda lokaci baya so, wuƙe ba filihini, sai a yi masa uba wannan lokacin, auturi da ausuli ba. To tsoron ku a kore shi ka ko masa salbu. To wannan shi ne, in kai kaza ba ma izini ba kana yi, to abu ɗan biyu ne zai same ka, ko maka salbu ko a kore ka daga hadara. Li'annahu mamhuyin, do a wannan lokacin an shafe shi, fi hadaratul ilahiyya, a cikin hadara na ilahiyya. Maitun an je mi huzuzi, saboda haka dole zai mutu daga dukkan waɗansu huzuzu nashi. Fala yablugu lahu illa bil qiyamil haqi, babu wanda zai isa matuƙa sai tsayuwarsa akan gaskiya. Walau qila lahu, da za a ce mutum da ya kai wannan kujera a matsayinsa na halifa, ma turidu, me kake nufi? Laƙala, da zai ce, ma uridu illa ma yuridu bil haqq, babu abin da nake so sai abin da Allah yake so da ni. Fa fanin, zai zama ya ƙare an muradati, ga dukkan muradinsa. Ƙa'imun, yana tsaye, bi iradatil haqqi lahu, da manufan Allah da shi, fi jami'i harakatihi, cikin dukkan motsinsa, wasu kanatihi, da sakanatinsa, wata kallubatihi, da jujjuyawansa, wa iradatihi, da manufansa. Wassalam. Abinda shi ne ya kawo kenan akan wannan. In ta ma'amulahu alaina radiyallahu. Wannan shine ƙarshen abin da shi ya gaya mana. Wasila sai na radiyallahu anhu, an tambaye shi Tijani an ma'ana hazil abiyati, ma'anan wayannan baitoci: haqiqatun zaharat fil kauni qudratuha, fa zaharat hazil akwan wal hujabu. Haqiqatun, wata haƙiƙa ce, zaharat, wanda ta bayyana, fil kauni, a cikin kaunu, qudratuha, irin ƙarfinta. Fa zaharat hazil akwan, sai ta bayyana cikin wannan kaunu, wal hujab, kuma da hijabi cikinta. Tanakarat bi uyunil alamina kama ta'arrafa bi qulubil urf al-urf al-adabu. Tanakarat bi uyunil alamina, ta yi inkari wa idanu alam, kama ta'arrafat, kama yadda ta sani, bi qulubil urf al-adabi, yadda zukata suka san al'adabu, ladabi na urfu. Alhalqu kulluhum astar qal'atuha wa jumlatul amri qasaru laha naqabu ko naqaba. Alhalqu kulluhum astaru, su halitta, kullum dukansu, astaru qal'atuha, wato suturan da aka tsare shi na huduwansa, wa jumlatul amru, jumlolin al'amarin, kasaru laha, sun koma, lahu na qaban. Ma fi tasatturi fil akwani min ajabi, bal ƙauna aynan ayna fi ma tara ajaban. Ma fi tasatturi, abin da ke cikin sutura, fil kauni, na da kauni, min ajabin, na daga al'ajabi, bal kaunuwa, kasance ainan idanuwa ce, fama tara ajaban, ba ta ga wani abun al'ajabi bayan wannan ba. Fa ja radiyallahu anhu, Shehu Tijani sai amsa: ilam, ka san abin da ake nufi, anna la haqiqata hauna, abin da ake nufi da haƙiƙa nan, huwa wujudul mutlaq, shine samuwa tsantsa. Wujudul mutlaq, samuwa tsantsa, allazi sama ainihin damsi wal ama, Shi samu wannan shi ake kira ayin damsi wal ama, ƙwayan ido wanda ya makance kuma ya shafe, shi ake nufi da ainul mutlaq, wujudul mutlaq. Shi ake kira wujudul mutlaq, samuwa tsantsa. Fala nisbatun fihi, ba wata nasba ta yadda yake a cikinsa, wala tawahum, babu wahamu, wala ta'aqulun, babu hankali, wala ainun, wala ainan, babu ta daga ina, wala kaifa, babu ta yaya, wala rasmu, babu zane, wala wahamu, babu wahamu. Ƙaddin adamatin nasbu kullaha, duk wani yanayin da za a ce an same ta ba za ka iya sani ba. Wal qudratu lati azharatha la haqiqatu, wannan ƙudurar da haƙiƙa ta bayyana da ita, fa inna kanat awwalan fi damsi wal ama, domin ta kasance awwalan a farko fi hijabi damsu wa damsi wal ama, a cikin hijabi na damsi wal ama da makanta. La tuqalu, bata siffantu ba, la tuqalu, ba a samunta da hankali, lissifati, cikin sifa, wal asma'i, da waɗansu da cikin sunaye, hunaka a nan, min haisu zuhuri, ta ɓangaren bayyana, la min haisu wujudi, ba ta ɓangaren samuwa ba. Ɓangaren samuwa akwai shi, a ɓangaren bayyana ba nasba jikinsa. Azarat ƙudratuwa, ta bayyana ƙudurarta, bima azharat min al-akawani, da abin da ya bayyana daga kauni. Fa innaha, ita wannan, kanat, ta kasance awalan, da farko, fi hijabul kanzi, a cikin hijabi ne na kanzu, ai su kala, yadda manzala ya faɗa a hadisin kudisi: kuntu kanzan, ni taska ce, lam uraf, wanda ba a sani ba, babtu an urafa, sai na so a sani. Yuridu, yana nufi, annahu ahabba zuhuri, yana son bayyana, ligairi, ga waninsa. Fa halaktu halqan, sai na halicci wata halitta, fata arrabtu ilayhi, sai na sanar da shi ni, fa bi arafu ni, ta hanyarsa aka sani. Wa hadhihi alqudratu, wannan ƙudurar, hiya allati basadaha fil akawani, ita ce wanda aka shimfiɗa ta cikin kaunu, haisu azarar lakawan, yadda ta bayyana da kaunu, bi hazil qudrati, da wannan ƙudura. Wannan hadisi, kuntu kanzan lam uraf, kuntu kanzan lan uraf, ni taska ce wanda ba wanda ya sani. Kuntu kanzan lan uraf, ni taska ce wanda ba wanda ya sani. Fa ahbabtu an urafa, sai na so a sani. Fa ahbabtu an urafa, sai na so a sani. Kaga ashe hadaran da ke faruwa, kuntu kanzan, ni taska ne, lam uraf, ba wanda ya sani. Fa ahbabtu, sai na so. Fa ahbabtu an urafa, sai na so a sani. So din na a sani, so din da na so a sani, hadarar Ahmadiyya ne, tajallin Ahmadu ne.
Kafin Muhammadu sai sallallahu alaihi wasallam. Fa ahbabtu an urafa, sai na so a sani. Ka ahbabtu, sai na so an urafa a sani. To Ahmadu ne urafa a sani shine Allahumma salli ala Ahmadan wa Fatiha. Ka gani, ahabbu zuhur an urifa a sani, kaga hadartu zuhuri ne. Fatihu kenan. Allahumma inni as'aluka bi Ahmadan wa Fatihan ko sai ce to fahalattu halqan, sai na halicci wata halitta, hadaratu Muhammadu kenan. Wannan shine hadaran a dunkule: Ahmadu, Fatihan, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma hadaran kiyama shine sayyidu. Hadaran kiyama gabaki ɗaya Annabi Muhammad da sunan sayyidu Annabi ya riƙe kiyama kaf gabaki ɗaya. Amma wannan hadaran daga hadaran zuwa kuntu kanzan ne, ɗaya ne, hadaratul ilahiyya ne. Kuntu kanzan mahafiyan, ni taska ce ɓoyayya. Lam uraf, ba wanda ya sani. Lam uraf, ba wanda ya sani. Kanzan mahafiyan lam uraf, ya tabbatar maka da ba wanda ya san shi. Ahbabtu an urafa, lamma ahbabtu an urafa, lokacin da na so, to son hadaratul ahmadiyya ne, urafa hadaratul fati ne, halattu halqan hadaratul muhammadiyya ne. Don abin da ya zahara, fabi arafuni, fabi arafuni, kaga fabi za ka ga fa'un 80 ne, ya 10 ne, ba biyu ne. Kaga fabi Muhammadu arafuni. Eh, fabi arafuni wannan saboda shi yawancin lamari na Ubangiji, yadda yake sarƙafa abubuwansa, yadda yake ulumu ga baki ɗaya yana shiga cikin ɓangaren abun, kuma duk wani ilimi yana daga ciki na hisabi. Dole in ka auna za ka ga aya Alƙur'ani baya ƙaruwa, baya raguwa, saboda lissafi ne. In aka ce maka goma goma ne, in an ce maka ɗaya ɗaya ne, in an ce maka biyu biyu ne, haka yake tafiya. Ba wani abu a ce ɗaya ne amma ko wani abu ya shiga, a ɗayan su ke kawai, haka yake tafiya. To haka lissafin komi yake shiga. Kaga fa bi arafuni, fa bi fa 80, ya 10, ba biyu. To kaga Muhammadu mimun 40, mimun na biyu 40, kaga 80. Ha'un takwas, dal biyu, dal huɗu, kaga 92. Kaga isharatun fa bi Muhammadu arafuni kenan. Da Annabi Muhammadu aka sani. Wannan shine mushkilan da duk wani abu in aka tashi ana nema, ba iya saninka kawai yake kasancewa.
Wanda suka wa fawqa kulli zi ilmin alim, wanda in suka fito nasu ko me misali Bismillahir rahmanir rahim 19 ne, harfi 19 ne. Bismillahir rahmanir rahim harfi 19 ne. In ka duba ƙur'ani in za a buga shi alaiha tis'atu ashara, alaiha tis'atu ashara, 19 ne. In ka narka hasbunallahu wa ni'mal wakil 19 ne. Wa fawwadu amri ilallah 19 ne. Inna kafainakal mustazina 19 ne. In ka ɗauke shi ka dinga buga shi sai ka buga ƙur'ani gaba kidi da shi. Sirrin wannan 19 sun shine miftahu, shine mabudi. Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan ai da shi ne aka buɗe ƙur'anin gaba gida. Saboda haka sirrin 19 19 tara shine zai buga maka ƙur'ani daga farko har ƙarshe. To in an barka da wannan sai a ce maka ya za ka yi, sai a ce a nemo malaman hisabi, su ne da siya, saboda su ne sirrin ke wajensu, sai wanda kuma suka koya a wajensu. In ba haka ba, in ka zo Bismillahir rahmanir rahim haka za ka ce iyakanka kenan, ko ka ce Bismillahir rahmanir rahim da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ko Bismillahir rahmanir rahim haka ne iya abin da aka fassarantawa za ka yi. Amma su hasibai su kuma ba haka suka ɗauka ba. Sun san nakan amma suna da ƙari da waɗansu abubuwan da baka sani ba kuma. Sai a ce an tsare su tun da kai baka san nasu dole ɗaya za tsaya. Ba haka abin yake. Wannan abubuwan da ake ta shan wahala kenan a ɓangaren ilimi a yanzu, ba kuma gaskiya ba ne a tafiyar da shi a haka. Ƙauluhu tanakkarat, ta yi inkari, ai tankiri hahuna, abin da ake kira inkari ko da itijabu an gairi, shine tsaruwa ga wani. Fainaha wannan fil mahiyatil wujudiha, cikin tsantsan mahiya, tsantsan samuwa ne, fi gayati zuhuri wal wuduhi, cikin gaya na zuhuri wal wuduhi da bayyana. Lana mata zaharat, domin ita lokacin da ta bayyana in da masal gairu, ta shafi gairu wal gairiyatu, ta shafi gairiyatu. A sufanci in an ce gairu ana nufin duniya, in an ce gairiyatu ana nufin lahira. Amma ka tashi a fasaran larabci ne, gairu wani, wal gairiyati da wata, haka da aka ce. Amma sufanci ba abin da ake nufi da su ba kenan. Gairu duniya, gairiyatu lahira. Fala yulimu bi sa'ati ra'iha, babu wani abu da zai cika a farfajiyar ganinta shakkun, a samu kokonto, wala wahamun ko wahami fahifiya tajalli a ita a cikin wannan tajallin fi gayati zuhuri, tana gaya na bayyana, haisu inda masal gairu, lokacin ta shafe duniya, wal gairiyati ta shafe lahira. Suma ita jabat, sai kuma ta yi hijabi bi zuhuri mawjudati, da zuhuri na mawjudatin kasantattu. Wa ma'ana qawlu, shine ma'anan fadinsa tanakkarat ba'da kan fi gayatul ma'rifati, ta yi inkari bayan ta kasance tana isa matuƙa na sani inda tajalliha, saboda tajallinta ya same a inda masal gairo la gairiyata, ya shafe duniya da lahira. Wala ma zahara wujudu, lokacin da wujudu Ya bayyana ta nakarat bihi, sai ta inkari, yani abin take nufi ita jabat bihi, ta yi itijabi da shi misuwarin mawjudati, da surori na kasantattu. Wallazi itajaba, wanda ya yi itijabi huna, huwa wujudul mutlaq, shine wujubul mutlaq, saboda an sami shi na hadarar dan solama bi suwar mawjudati, da surori na mawjudat gaba kida. Qawlu bi uyunil alamina, da idanu alam. Ainihin shay'in huna, abin da yake ainihin shay'in huwa zatu, shine zati, uyunul alamin kenan. Wasu mai ta ainan, an ambaci shi da ainu ne lita aini hamin al'ama, saboda ayyanarwansa daga amar rabbani. Fa yana hakan ta kasance fil alam azali, tuntun cikin alam ne na azali, ayyanan kuru-kuru, sabita tabbatacciya. Bayyana a nan shi yasa aka ambace ta uyunan, idanuwa. Wahiyar zawatul mawjudati, shine zati samammu. Qawlu kama ta'arafat lil urf al adaba, kamar yadda aka sanar da ita, an ta sani lil urfi adaban, ma'ana al urfu jam'u arifin, dukkan arifi. Wal murad bi huna, abin da ake nufi da shi ana al'arifuna bi adab la hadarati, arifai wanda suke samun ladabi na hadaran Ubangiji, tarafat liqulubihim, sun sani saboda zukatansu. Bayan al'arifina, shi arifai ko arifi, rafa an qulubi na hijabul kauni, an ɗauke masa a hijabul kauni, ba hijabul kauni a cikin lamarinsa. Fayyanu, sai suka gani, suka gane alhadaratul qudusiyya, hadaran qudusiyya, ma'ayanatun a fili, la an khabarin, ba da labari ba, ka gari bahari, kamar mutum da ya nitse a cikin ruwa ya gane. Wanda ya nitse ya san ya nitse, ya sha wala. La ya taji an ya habiru ahadan anhu, mutumin da ya nitse ya sha wahala a cikin ruwa, aka fito da shi da ƙarar, to ba sai an faɗa masa ba, ya ga komai, ya san yadda abubuwan yake. La ya ta jami birawa, baya bukatan wani ya san da shi. To wannan shine matakin uyun da aka tafi da shi, amma za mu ƙarasa wujudul mutlaq a gaba insha Allah, mu ƙarasa yadda abubuwan suke gudana a cikin hadaran. Allah ka taimake mu, Allah ya ba mu nasara, ya datar da mu, ya fahimtar da mu, albarkan sai dawo mu lana Rasulullahi. Allah taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار الذي صلاة تفتح لنا بها
Amin.